Mutum in bai yadda da cewa malam bai canza ba, wanda kuma kila ba sai mun shiga zuciyar shi din ba, za mu iya fahimtar wannan din, ba sai an shiga zuciyar shi ba, saboda ya yi magana akan cinye dala 50,000 akalla da abubuwa masu yawa, da cewa shi ba zai yi ce komi ba, shi wane ne waye da sauransu da sauransu. Gaba ɗayansu dama ai su ma kamar 'yan siyasan ne, sun ginu ne akan munafunci. Wanda ya fi ƙwarewa a munafunci kuma shi ya fi girma. Har a jerin da aka yi a wannan taron gajiyar na ce maka wane ne na farko, waye na biyu, sannan wane ne na uku. To ku yi shiru, ka ku yi magana, ku yi shiru akan wannan. Suna gogorigo, suna gasa ne da tanafus akan munafunci. Da yawa daga cikinsu professionals ne masu PhD a munafunci, saboda sun yi shekara 20 suna yi akalla. Kar kai tsammanin wasa nake yi, kar kai underestimating nasu. Sun yi fiye da shekara 20 suna yin munafunci, ya zama musu jiki. So daga nan muna iya kaiwa zuwa ga abin da ka kai, ko da ba mu shiga cikin zukatansu ba, daga ayyukansu a waje za mu iya fahimtar wannan. To in har ba yarda da abin da yake faɗi ba, kuma yana da mabiya, to a lokacin da yake faɗin abin da yake faɗin ya manta da implication ɗin akan mabiyan, kuma gobe zai canza ko in ya haɗu da su. Ba gane ɗabi'a munafunci ba? To wayanda suke wannan ita ce jama'arsu. To kada ka kuskura kai tsammanin wai dan an yi wata ziyara guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku wai matsalolinsu sun warware. Ɗazu lokacin da waye nake ba ansa akan tambaye da ya akan Oshun, ok, kan nake cewa wasu in suka ga abu guda ɗaya sai amama hukunci a kai koto, shi ma irin wannan haka ne. Kamar wanda ya gan mu mun albuka tare da Yakubu Yahaya, sai ya ce Allah ya ƙara haɗa kan 'yan shi'a, iri ɗaya ne. Ka gane abin da nake nufi? Iri ɗaya ne. Wannan suna daga cikin dalilan da suke nuna cewa matsalolin ba su ƙare ba, tsugunne kuma ba ta ƙare ba. Ka gane? To shine kuma shahada Abuja kam dole sai an ji an yi ta. To shine sai an yi ta ba makawa. Kar ku yi zamanin wasa nake yi.
Malam, bayan jalsa ta baya ta 56.
56? Ta yau kenan. Aha.
Mun ta bibiya ga ko za mu ga martanonin su.
Kuma ya kamata ya zama a wannan jalasa akwai wannan, akwai martanoni.
Mun ta bibiya haka wajaje da dama domin ga kuma za a yi martani ko da irin zage-zagen da suka saba ne. Su sun ga ba su da yawa. To amma dai akwai wasu kawai da suka ɗan yi wasu tambayoyi.
Astagfirullah. Aha.
To su yana ga ya kamata da dangane ce ya kamata malam ɗan bijiro da tambayoyin nasu ko da na amfanin jama'a. Akwai wannan kariji din abin da kita shi ne wai kayi da awa akan cewa malam ya ce wai ba sa taɓa shi a zauna lafiya ba.
Yes, na ce.
A cikin jawabin.
Na ce bai nemi bai tuba ba har yau.
To sai ke cewa ba haka din malam ya faɗa ba. Abin da malam ya faɗa, abin da ya faɗa wai shine in mutum bai san Allah ba, bai san lahira ba, akalla ya san cewa ba zai yiwu ya san wani mutum yana da magoya baya ya je ya kashe shi, shi ya zauna lafiya in yana da hankali.
To kaga sun hana ni ma in baka ansa kenan. A ci gaba, ida, ida, bari ya ida. Bari ya ida. Ka tabbata haka ya faɗi? To ci gaba, ida.
Sai gini sai kita saboda haka da wannan kalamai na shehi na sai Zakzaky za a iya fahimtar cewa tabbas karama da mu'jiza ta tabbata. Irin abin da suka faru bayan waƙi'a ya tabbatar da kalamansa, domin an taɓa shi ɗin Amma kuma tun daga lokacin da aka taɓa shi, babu wanda ya zauna lafiya cikin kwanciyar hankali a gidansa, bantana a waje, har kai Malam Hamza da gaugawan mabiyanka.
Ba mu zauna lafiya ba? To kuma ba sun ce da tare da mun haɗa kai ba ne? Mu da muka haɗa bugan mu zauna lafiya ba. Ka'ida?
Eh, shi ne.
Ok, ina zuwa. Kila abin da yake so ya ce shine yana so shine dole sai sun kare malamin su, sai kuma sun kare shugaban su. Bari mai ƙoƙarin mu fahimci me yake so ya ce, sai mu bashi ansa. Amma tausifin shi da khariji shi wannan yayi daidai daga tambayar. Cewa malam cewa yayi zai tawili, yana so ya ce mana ba mu gane me ya ce ba, shine ya gane me malam ya ce. Abin da malam ya ce shine shi mutumin Allah ne kuma Allah ne zai kare shi. To amma idan baka fahimci wannan mantikin cewa shi na Allah ba ne, to akalla ai ka ga mabiyan shi. Ya kamata ka gane cewa mai irin wannan mutumin in aka taba shi ba a zama lafiya. Ko? To kamar yadda yake cewa na farkon ya gaskata cewa shi waliyin Allah ne, ba a taba shi a zauna lafiya. Wannan na biyu ma ya gaskata ko bai gaskata ba? Ita wannan da'awar ita ma cewa in baka yarda da wancan ba to akwai wannan. Me yasa ya ce in baka yarda da wancan ba akwai wannan? Akwai shi din kenan ko ba? In aka taba shi za zauna lafiya ko ba za zauna lafiya ba? Eh? Me muka ce muto? Muka ce ya ce irin shi ba a taba shi a zauna lafiya. Ka gane? Asali shine wancan, amma baka gane wancan ba ma to ga wannan. To kenan akwai wannan din ko babu? Wato an ka taba shi za zauna lafiya ko ba za zauna lafiya ba? To me muka ce mu? Muka ce ya ce shi irin shi ba a taba irin shi. To kuma ma yana so ya ce shi bawan Allah ne ko yana so ya ce shi mai jama'a ne? Kuna zamana me yake so ya gaya ma hukumomi? Cewa shi bawan Allah ne ko shi mai jama'a ne? Ko ba lura ba? To bai tuba daga wannan ba. Cewa da ya dogara ya zuwa ga adadi, sai Allah ya nuna mashi cewa ɗayan da yake rinjaye akan adadi shine Allah. Shi ɗaya ne, amma kuma shine marinjayi. In ba wannan ɗayan, komi sifir ne. Akwai wanda yake, kun gane? Aka ce one followed by an eternity of zeros. Kaga in ka sa daga nan, in ka rubuta, ka dinga rubuta sifir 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 har zuwa tashin kiyama, akwai kima? Amma sifir ɗin farko in ka zo bayan sai ka sa ɗaya. Waɗancan sifirorin suna da kima yanzu ko ba su da kima? Suna da iyaka ma? Idan ka sa ɗaya sai ka sa sifir ɗaya, akwai kima ga sifir ɗin? Akwai ko? Sai ka ƙara wani sifir na biyu, kima shi ta fi akan da farko. Sai ka ƙara wani sifir na uku, sai ka yi sifir ɗin guda miliyan. Miliyan sifir. Ka gane? To bayan duk ka gama jera miliyan sifir ɗin, sai ka zo ka cire ɗayar miliyan sifir ɗin. Wannan sifir ɗin guda miliyan ya amfanin su. Waye ba sifirorin na kima? In ba haka ba, in ba ɗayan nan, komi sifir ne. Ka gane ni? To shi me sai ya ce abu ya dogara a ɗayan ko a sifirorin? To da ya dogara a sifirorin, ba an mashi da sifirorin shi ba? To ba shi kenan ba. Ya tuba daga wannan? To ina ji.
To malam, sai kariji na biyu shi kuma.
Daban.
Wani kariji kuma da
Mun ce maka wannan tafsifin ka daidai, kana zamanin za mu inganta ka a wannan shi ma na biyun, za mu gaskata ka? Faɗi mu ji.
Faɗa za ka kila
Faɗi mu ji.
Kuma cewa yayi wai magana da kai na sun kashe Murtala, wai sai ke cewa wai ka yarda cewa Turawa suka kashe Murtala ba su binka ba, amma kuma Baka yarda cewa Turawa ne suka kashe mutum.
Amma mutane suna ji, ka dinga magana yadda kowa ke ji, ba wai da ni kake magana ba.
Shi cewa yi.
Yes, good.
Ka yarda cewa Turawa ne suka kashe Murtala?
CIA?
Eh.
CIA ya ce ko Turawa?
Ba su Dimka, shi Turawa ce. Ba su Dimka ba su Dimka ba, amma kuma amma baka yarda cewa Turawa ne suka kashe mutum 1,000 a Zaria ba.
Ka gama tambayar? Shi ma khariji ne. Shi ma khariji. Na? Ya, ok, ya yi gaskiya. Ni na ce ba su Dimka suka kashe, cewa ne coup ɗin Murtala coup ne na CIA. Coup ɗin Murtala. Wasu suna ganin cewa wanda ya saboda mai Birtaniya ta ƙi ta hannanta Gowon ga gwamnatin Najeriya. Da Allah kun haka na ce ko ba haka na ce ba? Wanda yake nufin akwai sa hannu saboda Najeriya ta yi requesting Obasanjo nan da na ce muku Obasanjo a matsayin shugaba na soja ya fi Obasanjo a matsayin shugaban siyasa. Obasanjo ne ya kashe su Bisalla, shi ya kashe su Dimka, su Obasanjo ne ya yi suka instituting firing squad. Aka yi kotu aka kashe su. Kuma bai dawo, su suka yi stripping Gowon daga rank din shi na general, suka cire mashi Shagari musulmi, shi ya yafe masu su biyu, amma bai dawo mashi da rank din shi ba sai Babangida. Mun faɗa haka mun faɗi ba? Na wato wasu abubuwan da na faɗi a lokacin. To wannan rashin dawo da shi da gwamnatin Birtaniya ta ni sai ya nuna cewa akwai hannunsu a ciki da kuma America. Ka gane, musamman kuma saboda Obasanjon duk da yake yawo ina abin daga farko din, amma daga baya kuma ya fara karkatar da Najeriya din zuwa America, amma ya yi duk abin da Murtala ya so ya yi. Ka gane ni? So amma a yau na ƙara na ce ba wai dalilan su Dimka ne kawai suka sa aka yi ma Murtala juyin mulki ba, har da manufofin shi na harkokin ƙasashen waje. A cikin gida wannan ya bata masu Dimka, amma internationally wannan foreign policy da posture ɗin Murtala dangane da apartheid regime ko regimes na Southern Africa da kuma taimakonsu da kuɗi da komi da komi da ya dinga yi, wayannan sun sanya America tana ganin yana so ya canza daga capitalism zuwa communism, daga West zuwa East. Kuma a lokacin ana yin Cold War, ka gane? A lokacin akwai wannan yaƙin tsakanin Soviet da kuma yammaci baki ɗaya. To shi yasa, ok, in ya ce me yasa na ce su suka kashe Murtala, ma ban za a kan cewa su suka kashe su ba. Murtala mutum ne mai gwamnati a hannun shi, mai mulki, mai iko, wanda yake iya ɗaukar mataki na ƙasa da ƙasa. Kana ji na a madadin shi? Za ka isa mashi? Ka gane? Mutum ne mai hukuma a hannun shi, mai gwamnatin da tafi ƙarfi a Afirka a lokacin, ƙarfin gaske, ƙarfi na gaske a Afirka. Kuma inda Najeriya ta je nan Afirka take zuwa. Kuma ya yi karan tsaye sosai akan manufofin ƙasashen Turai a Afirka. Murtala ba ƙaramin abu ya ba, haɗa su Obasanjo ɗin. Saboda haka sun gan shi a matsayin barazana ga manufofinsu da arzikinsu da suke ɗauka da tasirinsu da komi da komi. Sheikh Zakzaki wani ƙarfi yake da shi? Wace hukuma? Sun ce hukumar suna cikin zukata. Haka Mustapha Gadon Kaya ya bari. Ya kafa mai quality, ya kafa gwamnati mai quality a ina? Quality, kun gane quality? Ya gane gwamnati mai quality. A ina ya kafa gwamnati mai quality? A cikin zukatansu.
Ita wannan ba ta tafiya, tana nan a cikin zukatansu, mai kwalitinta sosai. Gwamnati mai quality. Yana kwatanta Murtala da Sheik? Za su kwatantu? Ya san ma wane ne Murtala tukuna? Shi sa suka taso gadan-gadan suka ga bayan shi, kuma lokacin suna yin ku sosai. Kowa ya shi me ya sani? Me ya sani yan ba da huruji? Eh, ko baka lura ba? Eh, shine. To shi yasa muka ce haka, kuma kowa wannan ai abin da nake faɗi don kowa ya sani. Kuma su ma kansu ai bayan shekaru komi na fitowa fili. Abin da yake classified ana declassifying shi. So ya je ya bincika ya gani, zai ga haka ne. Sannan cewa an kashe su 1000, wannan propaganda su ce wadda ba za mu karɓe ta. In suna so ne wai duk abin da suka faɗi akan gwamnatin PMB da akan America da akan kaza kaza, wai mu mu karɓi wannan, to sun yi kaɗan. Kuma za su ci gaba da baƙin ciki akan wannan, saboda abin da muka fahimta shi za mu faɗi, ba abin da suka ce ba ce ba. Ka gane ni? Abin da muka fahimta wani lokaci yana dacewa da abin da suke a kai, wani lokaci yana sabawa. So bayan da za a iya zama mu karɓi propaganda din su. Yes, sun yi faɗansu da ayarin Chief of Army Staff a wani titi a Zaria, amma sun ce daga America aka kitso wannan abun. Ka gane abin da nake nufi? Wannan rigimar da ta faru a wannan titin Zaria din, dama tsararren abin ne daga America. To kuma dole sai na yarda, na ki in yarda. Me ta me ce natija? Natijar na ki yarda ita ce me? Ita ce me? Ita ce cewa ok, ni na abokin tarayyan Yahudu da Zionist, ka faɗo duk wani miyagu, duk wasu miyagu a duniya, kai ta faɗi ka ce tare muke da su. Sai me? Ka tambaye shi cewa sai me shi din me ya yi sai ya yi, me zai iya yi? In ma ya yi, ya yi latti. Na faɗi ra'ayina, na riga na faɗi, ya yi latti. Ina ji.
Sai wannan shi ma zai gashi nan tare.
Shi ma kariji ne.
Ko kuma ce a Arabi.
A ko mu ce ok, arabi ne shi.
Wai cewa yi Ustaz Hamza Lawal ya bayyana burinsu na dama a ce ya shi ya zama shugaban ƙasa. Wai da sai ya nemi fatawar wani daga maraji'an Shi'a akan a yi mayar fatawar ya mayar da dukiyar baitul mali ta zama mallakinsa ce. Sai yadda ya ga damar sarrafa ta. Ta yadda zai yanka wa ministocinsa albashin da ya ga dama, sannan shi ma yanka wa kansa albashin da ya ga dama. Sannan Ustaz Hamza ya bayyana cewa idan da shi ne zai zama shugaban, da sai ya aikata keta mutunci, sai ya buɗe bracket ya sa keta mutuncin mutane kulli sama da yadda Nasiru El-Rufai yake yi a Kaduna ake ta zaginsa. To shi zai aikata sama da na El-Rufai. Sai ce jama'a, wannan ku shi ne Ustaz Hamza Lawal. Wannan kaɗan ne daga maganganun da ya yi cikin jawabansa game da zaɓen fidda gwani na 'yan takarar shugabancin ƙasa da ake gabatarwa. Wasu sai yake cewa to jama'a, wani irin kallo ya kamata mu yi wa Hamza Lawal?
Wane suna ka ce ka bashi a arabi ko? Astagfirullah. Yawancin kuka ce wani ya ce kaza, ni abin yana ban sai ce wane ne shi wannan wani din? Wane ne shi? Ya gane abin da nake nufi? Ba mu san ko suna zuwa suna tambayan izinin Sidiya Suhaila ba daga farko. Wannan joke ne, ansa ba wai dan shi ba. Cewa ne dama dai a ce, ko na ce inda a ce. Yana ganin kamar nan ban san in ina magana ban san, hold on. Ok, za ka ba da ansa ne? Ka yi tambaya kuma za ka ba da ansa. Ba ina baka ansa ba ne, ina ba shi ansa. Ana wa nake ba ansa? Shi ta hanyar gago? Cewa ne dama dai a ce ko inda a ce? Wanne na ce? Sannan ina faɗin inda a ce din sai na ce me? Kuma ba zan zama din ba saboda sharuɗa ba za su cika ba.
Wato ina so ne in ce da a ce wani zai zama shugaban kasa sai ya ɗabbaka a wannan abin da nake yake raina. Da kaza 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 kaza, ga yanda zan yi, ga yanda zan yi, zan harbe mutane, kuma daga cabinet na zan fara, saboda zan hana su samun dalilin sata, zan yi kaza kaza kaza. Shi kaɗai ya ji jawabin? Jawabi na inda nake yi yana yi ne a ɓoye ko akwai shi a hannayen mutane? Shi kaɗai ya ji? Sannan da gaske ne tun da shi jahili ne, kuma da gaske ya yi kama da a arabi din. Amma ko da a haka din, ko da a ce shi jahili ne kuma shi a arabi ne, kuma a lokaci guda shi khariji ne, a ce baya jin larabci sam sam sam, amma a cikin harshen shi na Hausa ai yana jin ana cewa amana ko amana. To in muka ce wannan abun sunan shi amana shar'iyya ko amana malikiya, in bai san shar'iyya ba, bai san malikiya ba, amma ya san amana ko? In aka ce amana, me ake nufi? Ina da mayan gani. Kai za ka bayar da an samu madadin shi. Menene amana?
Amana shi ne kamar wani abu ne aka baka a matsayin.
Menene amana ya jama'a? Aka ce wannan abin amana ne.
Ba naka ba ne abu.
Kawai ba naka ba ne ɗaya kenan.
Sai a baka a ce ka kiyaye. Ka kiyaye.
Me ma'anan amana? Eh? Adalci kenan. Me amana?
Yana ƙarƙashin kulawa ka a maimakon mai shi.
Eh?
Yana ƙarƙashin kulawa ka a maimakon mai shi. Amma
La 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 la, ba shine ma'anan amana ba. Amana, me ake nufi da amana? Shine rashin ha'inci ko aminci. Ya ji kalmar amana? Yanzu kai zaka bani an samu madadin shi.
Dole ya ji malam.
Ya ji bai gane ba ko?
Dole ya ji. Tunda an faɗa.
Ya ji shari'a?
Ya ji.
Ya ji ma'ruf?
Duka ya ji.
Ok, yanzu a ce bai san ma'ruf ba, amma a Hausa yana jin shari'a? A Hausa yana jin ana cewa shari'a a Hausa? Ya kai a Arabi? Kai a Arabi ka ce mashi ko? Ya kai? Akwai alama cewa bai kai a Arabi ba ko? Yana buƙatar an sa wannan mutumin? Sai dai ko ƙarin bayani ma mutane. Cewa ok, lokacin da na ce zan nemi fatwa akan dukiyar Baitulmal, ban ji ka kira ya ce Baitulmal? Karanta me ya ce? Kila bai ma san ma me na ce ba.
Ya ce Baitul Mal.
Me ya ce?
Ya ce zai nemi fatwa, zai daga fatwar wani daga maraji'an
Ai baka sa microphone din tare kusa da
Daga maraji'an Shi'a ta zama mallakin daga maraji'an Shi'a akan a yi mai fatuwar ya mayar da dukiyar Baitul Mal.
Zai nemi Ok, ya ji Baitul Mal.
Ya ji Baitul Mal.
Cewa da lokacin da na ce zan nemi fatwa, yana tsammanin kamar ban da fatwa din ne, da yake bai san luga ɗin ilimi ba. Da na ce zan nemi fatwa akan cewa Majhulatul Malik ce ko ya aka yi na san Majhulatul Malik da malum ya aka yi na san ra'ayin Asaid al-Imam akan wannan, ra'ayin Asaid al-Khoyi akan wannan. Ya ɗauka da gaske da gaske ban san hukuncin dukiyar Baitul Mal ba. Lokaci ta karatu kaga dai shi wannan jahili ne, bai sa abin da yake ba. Akwai ina mu'amala da mutane daban-daban. Ittifakan, bari ka ji wanda yake shi a hanyar karatu yake. Zan sai in karanta maka sai ka kwatanta. Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ba zan kira sunan shi ba. Kana ji na sosai a madadin shi. Ina tattaunawa da mutane bai san adadinsu ba, ba wai shi kaɗai ba, saboda ba shi kaɗai yake sauraron. Yanzu wannan abu ɗaya na mu kawai misali dai zan baka.
Ya ce fatan kuna lafiya tare da iyali baki ɗaya. Na saurari silsila mai lamba ta 55 wanda aka yi kwanan nan. Hakika abin ya burge ni sosai, musamman dangane da abin da ya shafi siyasa. Saurara, ta yanda aka fitar da 'yan takara daga dukkan jam'iyyun. Amma abin da ya fi ja mani hankali shine wata gwamnati ko wani tsari na shugabanci wanda malam ya halicce shi a duniyar mafhum. Lugogin nan guda biyu yanzu na baka yanzu da wannan da kake karanta da wannan da nake karantawa. Na? Shi wannan shi ma daban ne, wannan shi ma ta'aliki ne, shi ma mulahaza ne akan the same thing da suke da muka magana akan shi. Ka gane ni? Ba batun ijabiya da salbiya ba ne, muhtawa da faham. Hakikatan inda za a sami wata hukuma ta siffatu da waɗannan siffofin da malam ya zayyano, musamman kyautatawa ma'aikata ta hanyar biyan su albashi maishi, to akwai yiwuwar za a shawo kan matsaloli masu yawa waɗanda suke damun Najeriya. Daga ciki akwai matsalar cin hanci da rashawa, wanda ita ce babbar matsalar da ta fi damun ƙasarmu a ra'ayina. Kaga togogo a ra'ayina. Hatta ita kanta matsalar tsaro za a iya shawo kanta ta hanyar kyautatawa ma'aikata. Tiryan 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 tiryan, ka lura? Wanda wannan ƙarshe kenan zai iya sabbab matsaloli masu yawan. Mecece mafita kenan? Har yanzu yana neman cewa to mecece mafita, yana son ci gaba da tattaunawa. Ansa: ina godiya ga Allah da ya zama akwai waɗanda suke sauraro. Shi ya ji wannan yanzu, ya ji wannan ansar. Wannan ni ne nake magana yanzu, ya kamata ka kai mashi ya ji. Ina godiya ga Allah da ya zama akwai waɗanda suke sauraro da basira da hazaƙa. Bayan na yi tsallake sai na ce akwai mafita sosai kuwa. Kaga na gama magana kenan, na gama bayanin, na gama tanzirin wannan gwamnatin da na kirkira a duniyar mafhum. Discussion ne in progress. Ka gane? Akwai wani kuma wanda ya zo ya ce man a irin wannan abubuwan masu kima haka ba a fitowa a faɗe su ga baki ɗaya gaba gaɗi. Na ce ai gaba gaɗin kowa ke barin su, kowa ya gane. Ka gane Hausa ta? To yanzu ka kwatanta tsakanin wayannan mutanen guda biyu. Shi a nan din duk da yake ban yi tattauna da shi din ba, ya ɗauka ina nufin wai duka ma'aikata ne za a zo a gyara musu albashinsu. Mutane da yawa na ga suna da wannan ra'ayin. Na ce ne cabinet ina. Shi wannan a rabin bai je ni sosai ba. Cabinet daga na zan faru. Yanzu ma barin kara, in ba a mai da hankali ba ma akan contract za dinga ɗaukan su aiki su ministoci. Dama public officers ne ba civil officers ba, public servants ne ba civil servants ba. Ba wani tsarin alba ba nizamin albashi ya kama. Dama su ba civil servants ba ne, su mene ne? Public servants ne. Za su yi aiki zuwa lokaci. Kaga ya ji su mutane kasan wasu wani mutum shi bai san ma abin da ake ce mai tunani ba, bai san tafakkur ba, bai san tadabbur, bai san komai ba.
Zai zauna ne ranar farko da ya ji amana malikiya, to sai ya yi sharhi a kanta. Bai san me yake sharhi a kai ba. A kan contract za su zama suna yin aikin su cabinet ne. So wayannan ka'idojin civil service babu. Sannan da abubuwa masu yawa da suka in ƙasa ta gyaru, idan cabinet ɗin ya gyaru, ba a sata, ba a cin kuɗi, sauran abubuwa za su biyo baya ko ba za su biyo ba? Albashi ne, wane ne, duk komai zai gyaru ko ba zai gyaru ba? Everything else follows. Everything else follows naturally. Sai ya ga albashin ma'aikatan ya gyaru, komi ƙasa ana mata aiki kaza kaza. Saboda manya-manyan makiyan Najeriya su ne 'yan Najeriya. Su an yi abokan gaban Najeriya? 'Yan Najeriya, ba 'yan ƙasashen waje ba. Ka gane? Saboda haka ba mu zarge, ba mu yi mamaki akan wai bai gane me muka ce ba. Dama shi ba ahalin ya gane ba ne. Saboda haka yanzu ma ba da shi nake yin magana ba. Cewa na ce wai zan keta mutuncin mutane fiye da El-Rufai. Ka san kira ka tsammanin kila ko na manta. Na akwai inda kuka ji na faɗa haka? Zan keta wa mutane mutunci. Yayi kama da irin magana ta? Cewa ne sai na fi rigima da mutane, wani abin kamar rigima na ce kamar rigima, sai na fi rigima da mutane, sai na fi El-Rufai. Saɓani. Eh, yau to madalla. Yana kare ni. Na ce keta mutunci? Zan keta mutuncin mutane. Zan fi El-Rufai keta El-Rufai ina keta mutuncin mutane saboda yana faɗa da El-Rufai. Yanzu El-Rufai me yake yi? Keta mutuncin mutane. Ni kuma nawa keta mutuncin zai damu na El-Rufai ya shanya. Na faɗa haka? Exactly, ba dama ba tsammanin zai fahimci fiye da haka abin da yake ba wannan ba. Kuma zai samu Allah fa. Ka ce ka gaya mashi, ka isa mashi da sakotin da kai muke gani yanzu. Zai samu Allah fa. Na ce zan keta mutane mutunci. Na ce zan yi facaka da dukiya in yanda na ga dama. Yanzu yana buƙatar ansa? Wato in sake sabo lecture kenan. In sake sabuwa. Eh? Sai na fi rufa keta mutane mutunci. To akwai wasu tambaya wannan na zaman baya buƙata. No? Yes.
In ka misali ya zo lokacin magabata ne.
Eh. Yes.
Wurin nakalto hadisi.
Yes. Yeah, ai gashi nan ma yana yi, gashi nan yana yi. Amma zai je haɗu da ubangijin shi. Zai je haɗu da ubangijin shi. Eh.
Akwai Malam Ibrahim Jos Malam.
Malam Ibrahim Jos, okay. Ya ce ka bari sunan shi. Okay to.
Ya aiko da tambaya wai yake cewa
Ku saurara, ku saurara.
Assalamu alaikum. Da Allah ga tambaya zuwa ga malam idan an zo zama. Malam, a zama ta 52 ka yi magana kan a yi wa Malam Yakubu, malam marigayi Malam Yakubu Isa Bauchi addu'a. Ka yi magana kan cuta ta ruhi. Malam, wace irin cuta ce, wace irin cuta ke kama ruhi har ya rabu da gangan jiki? Wassalam.
Akan Malam Yakubu Isa?
A'a, wai bayan ka yi magana a waje, yana tuna jawabin a lokacin wai bayan jawabin ka yi magana a addu'a. A lokacin daga baya ka yi magana akan cuta wanda ke kama ruhi har ruhin ya rabu da jiki. Ni ma dai ban fahimci.
A lokacin abin da kake cewa mutuwan shi ya zo da mamaki sosai. Wani lokaci za a ga mutum yana tafiya amma a ruhin shi.
Ruhi ko nafs?
Nafs.
Fahimta ba.
Ruhi da nafs akwai bambanci.
Ya kamata ya nakalto ni connected to Malam Yakubu Isa? To ya sake, ka ce mashi ya sake tambayoyin shi don gane. Ya sake tambayoyin shi don magani. Mutane su dinga ba kowace kalma nauyinta da kimarta. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ce to kaman zan ɗan faɗi fahimta na akan wani Sannan sai zama ina da tambayoyi kamar biyu. Ɗaya kuma kamar za ta koma can baya, jawabin da ya gabata na 55, ko akwai damar yin haka? To kamar abin da nake fahimta shi jawabi din, kamar yadda aka yi dama shi malam ɗin da harka ba hadafi ba ne, wasila ne. Kuma ana kaiwa ga manufofi din. Wanda ɗaya zai zama shi ma kamar tambaya, tunda ban sani ba da dukka, to sai in fara kamar DJ Ali Kabir. Shi kamar shi akwai mawaƙi, tun da za mu faɗi sunan shi a cikin tambayoyi. Dalili akan abun na kaiwa gare su yana masa amfani. Na ga interview da gidan TV suke yi mashi akan shawarar da zai ba mawaƙa yadda ya kamata wajen ƙara waƙa. Kawai just abin da mahallin shaƙi shine sai yake cewa kar mutum ya rinka ƙoƙari yana waƙa da wasu ya rinka ƙoƙarin sa kalmomin larabci. Saboda shi ɗin yana da ƙa'idoji, wato wannan zai haifar da kaza. To kaga daga jawaban da aka yi, area da aka taɓa shi, wannan sun yi mashi fa'ida akan shi gashi yana sanar da wani.
Yes.
So kamar shi malamin wa'annan jawabai ɗin da ake yi, ban san ko yana ji ba. Idan har yana ji, a fahimta na, to alhamdulillah, kila shi yasa ya rage mai masifan da yake ɗauke da ita saha tabir wanda yake nufin ya yi mashiyancin da yadda ya a cikin kwakwalwar shi. To wannan kila ya takaita al'amura din. In kuma bai ji, to kila in ya ji amfanin dukan da suke cikin da za su amfani shi duniya da lahira, wanda suna da yawa a ciki. Tunda kamar shi wancan ra'ayin nashi na magana cewa wanda ya saba mu'amala da hadisi, a fahimta na shine kamar lokacin da aka zo ana sharhi a al'amarin shahidi sadr a usul din. Tun a wancan lokacin da aka yi karatun usul din, shi wannan bayanin cewa wanda ya yi mu'amala da nusus na addini da zarf na lokacin da kaza da kaza da kaza zai iya har ya kai zai kai matakin da zai koma kamar mutumin da shari'a ta sauka yana wurin.
Exactly, exactly. Shi ne abu da haka ne. Sosai, sosai, sosai.
To ina jin ya ji irin wannan shi sai ya ɗauki hadisi kawai ya ce wanda ya san hadisi zai iya yin kaza, zai iya Sannan shi a cikin usulin lokacin da ake ba su, kamar yadda cikin da dama shi ba hadafi ba ne, wasila ne, fa'idojin da ake zuba ma ɗalibai wanda ya wuce da wanda kaza da wanda samu a nan gaba, wanda shi abin gaba ɗayan shi zai zama ya ƙunshi tarihin shi an ci da mu'amala da hukuma a cikin ƙasa, wanda zai zama kariya da harrafa tarihi a nan gaba.
Yes. Sai ya wayance ya ɗora kan shi.
To shi wannan ɗin a usul lokacin da ake yin magana akan kamar hujjatu zuhur a matsayinta na ke son ce hujjatu ƙa'ida amma yau wato al-usul mushtarak.
Al'unsurul mushtarak.
To su kamar lokacin yanzu lokacin ɗabbaka zuhur, kamar wanda misali zahirin zai zama lokacin da za a yi amfani da ƙarina muttasila ko munfasila.
Mhm. Eh, sosan gaske sani.
To su wa'innan tatimma ne na ita wannan ƙa'ida amma koko su ne juhudul jahid din da yake cewa za a yi na ilimi shi shahidu sa.
Da shi kake Sheikh koko da wa yanzu? Kada ka shiga aji.
Shi ne nake cewa su wannan din to kamar ɓangaren wannan kenan a usul din. Sannan a siyasa lokacin da aka yi wancan zama din,
Yes. Kana dariya ne ko ba ga wasu?
lokacin da aka yi wancan zama din aka yi maganar delegate, saboda kamar yadda ita makaranta din ta koya mana tsatsafe lafuza da kuma wajen ɗabbakawa.
Yes. Yes. Mm.
To ban sani ba ni ne na samu mishkila ko masu ɗabbakawa ne a hakika. Misali aka ce direct primaries ko kuma indirect primaries, in aka zo nan sai a ce maka direct primaries shine mutum bayan mutum.
Mm. Mhm.
Kamar a yadda na ke ji abin da kalmar da ta yadu in kana magana akan direct primaries sai a ce maka mutum bayan mutum.
Mhm. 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 Mhm.
To wanda ina ganin cewa ko a indirect primaries za a iya ai su delegate ɗin su layi, za kuma su iya casting vote a sirri.
Mhm. Mhm.
To sannan inda ba zaɓen da ba delegate ba, inda duk gari ne, su ma za su iya ɗaukan wannan siffan guda biyu.
Mm.
Ko ya zama da ɗin indirect primaries ɗin ne yanzu kamar yadda aka siffanta da cewa 'yan jam'iyya ne za su yi. To yanzu in dukkan 'yan jam'iyya ne za su yi, za su iya yin layi, sannan za su iya casting vote.
Mm.
Wato kamar yadda nake cewa, to kenan wannan aka ce direct primaries da ake fassara shi da cewa mutum bayan mutum, kamar su wanda suke faɗin ne ba su fahimci abin, wato tunda da direct primaries da indirect primaries zai iya ɗaukan wannan duka.
Yes. Eh, a bambancin aiki la shine kowa yana gani, wani in ya zo ya ce zai kowa ya ga wa yake samawa. Ko malam, me ya ma'anan direct primaries, me indirect?
Shi ne mutane a bayyane za su yi layi a bayyane.
Exactly. Me ya ma'anan a bayyane?
Shi ne da ai kowa ya bi layi kenan amma a yi ƙirƙira ana
Sosai. Ana gani, eh, ana gani. Ko kila ma wani lokaci ma za a ce wannan ya bi nan, wannan ya bi nan, wannan ya bi nan, wannan ya bi nan. Ba yes, ba za a kada ƙuri'an ba ne
Saboda akwai abin da nake so in gina kai.
a ɓoye.
a ɓoye ba. A ɓoye ba yana nufin dole a bayan labule ba. A ɓoye da ma'anan cewa ba a san me ka kaɗa ba.
Haka shi ne ai kar kamar yanzu still ɗin yana sake cewa direct primaries Shine mutane su yi layi.
Shine. Uh-huh.
Shine sai nake cewa ko delegate aka sa, wanda shine akasin direct primaries ɗin da ake fin gani wasu su wakilta, ai za su iya yi ya zama ta hanyar ƙuri'a ko layi. Wato wannan ba zai zama shine bambanci ba, layi ya zama shine bambancin direct primaries da indirect. So shine abin da yake son ce shine, to in na fahimta kamar siyasoshin baya wanda ba mu da, ba mu kai musu wanda za mu tantance ba, kamar misali ne siyasar Shagari, sai ina fahimtar kamar mutanen wancan lokacin har zuwa NRC da SDP, kamar kusan duk mutanen ƙasa ɗin kamar kowa na da jam'iyya, kamar abin da nake fahimta. To in ya zama haka, kamar kyawun manufofin jam'iyya ne zai zama da in ka ji mutum kamar ɗan NPN ne, za ka ga eh to ɗan takarar da NPN ta aji, har mutanen cikin gari za ka kamar shi suka taru ma. Sun yarda da ɗan takararsu, ba wai suna kallon ka. To yanzu in wancan in haka ne, kamar fahimtar da na fahimta haka ne, kyawun manufofin jam'iyyar ne ya zama da kamar 'yan ƙasa kamar kowanne yana da ɓangare.
No, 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 ba haka ba ne, ba ma kuma suna da kyau din ba ne.
Na.
Jam'iyyun ko a lokacin ba wai suna da kyau ba ne, amma akwai ɗaiɗaikun mutanen da suke ana kamar lokacin da Murtala ya yi coup ɗin shi, ya yi probe, ya binciki gwamnatin Gowon. A cikin waɗanda ba soja ba, Shagari ne kawai ba a kama da laifi ba, gwamnatin Gowon, gwamnatin Murtala, da kuma one other person nake zamanin. Irin wannan ne, kamar sai a ce wannan an mashi shaida kaza, ba wai jam'iyya ba. In a jam'iyya ne, ni a wurina ina ganin PDP ita ce NPN.
Na.
Duk da yake yanzu wasu daga cikin 'yan siyasa ɗin ma ba su da aƙida. Zai iya yiwa yana APC yau, gobe yana PDP, jibi yana Labour Party, gobe yana.